Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsaka mai wuya ga uwa ga uba, uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba. Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsaka mai wuya ga uwa ga uba. Sai mu ringa saka duka nazarinmu abin da zai amfani rayuwarmu, sannan ya amfani zuri'armu, sannan ya samu dace a lahirarmu. Ana mutum ya zama kamar dabba, halinsa ba abun a koya ba. Da na sani tana isar da dukkan mai irin halinka in bai gyara ba. Akwan a tashi za ka yi nadama, sai kai da gaske za ka daina kuka. Dukan
Ke a har kullum in dai ba dukan ki aka yi ba, ba za ki tsaya ki san cewa zaman aure. To ni da ke musa kafar wando ɗaya. Kin jira gaya miki. Ke kuma tashin kai ki makaranta. Sannan har da ɗin nan da kuke karɓa barkatai ana karɓan kuɗi na gaji haka.
Abba, wallahi hidimar ce ta yi yawa.
Tashi mu tafi. Tashi mu je. Wa alaikum assalam.
Ya ina wuni?
Sannu da zuwa.
Mai na kwana?
Lafiya lau.
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Wai umma, dama abin da ake faɗa mun yana faruwa a cikin gidan nan dama yana faruwa?
Wani abu aka gaya maka? Yake faruwa? Ba wani abu da yake faruwa. Da Asiyan tana nan ƙalau?
Lafiya. Umma, gaskiya bai kamata wannan abin ya ci gaba da faruwa a cikin gidan nan ba. Bai kamata ni dai in zuba ido a ci gaba da ci miki mutunci a cikin gidan nan ba. Ki fa mace ce kuma uwa. Amma baba ya ranga ɗauka hannu yana dukan ki kuma yana cin mutuncin ki. Fi sabilillahi, idan bai ɗaga miki kafa a matsayin ki na mace ba, mu ai ya ɗaga mana kafa a matsayin mu na ke mahaifiyar mu ce.
Kar kai komai Mustapha. Ka yi haƙuri kamar yadda ni ma na yi. Duk abin da ka gani ya yi farko yana da ƙarshe. Ka yi haƙuri.
Wannan abin da yake yi fa zai iya kai shi wutar jahannama. Kuma kowa ya san da haka. Gaskiya zan yi maganin wannan abin.
Mustapha, kar ka ce za ka ɗauki wani mataki, mahaifinka ne. Ka
Uwa da uba.
Files ɗin nan yana a wurinka ko?
Komai yana nan, na zo da su.
Suna nan a cikin jaka?
Eh, suna jaka.
Wato wannan ba karkace za ka bai kai man shi a ofis.
To.
Ka riƙe abunka. Saboda wannan project ne da muke magana.
Haka ne.
To insha Allah ina kyawar zaton ma kai za ka yi shi.
To na gode ƙwarai, na gode.
Da abin da ake yawo, da abin da kake nema daga kamfani sai a zuba maka a kuɗin.
Godiya nake.
Kai ka samu kawai ba damuwa.
Godiya nake.
Abin da za a yi kenan.
Na gode, Allah ya bar zumunci. Na gode.
Yawa, wancan nan ya labarin wancan ko?
Eh, an kusa gama shi, amma project ɗin ne ya yi tsayi gaskiya. San ko kwana nawa kuma za mu ƙara ɗiba mai nan gaba ba.
To amma ba a tsayin ba tukun.
Kana ganin ko za a fita kuwa?
A insha Allah.
Za a fita?
Insha Allah.
Shikenan, mu bi shi haka. Wannan mai sauƙi ne a yau. Eh, wannan mai sauƙi ne Allah da. Duk irin wannan dai in dai na wani samun abubuwa ne bar shi a gurin ka kawai ga ya mun.
To shikenan.
Eh, ka ci gaba kawai da Ka ji ko?
To ba ma. To.
Abin da za mu yi kenan.
To shikenan.
Masha Allah.
Awa Alhaji, wani irin rashin imani ne wanda ka kama ni ka dinga duka na sai ka ce wata karamar yarinya.
Ke imanin ne yasa na saki abu ba kya yi? Ko imanin ne yasa duk lokacin da nake buƙatar abu ba kya kawo min? Eh?
Ai kuskure ne kuma ko ai ni ba ni waye baya kuskure dan na kuskure ma ko ya kawai sai ka kama ka dinga duka na.
Babu wanda ya isa mun kuskure. Kin ji na gaya miki. Ba ma ke ba ko ma wane ne ya mun wannan wallahi ba ke ba. Sai na ga iya inda ƙarfi na ya kare kuma. Eh? Kai kuma me yasa ka shigo mana ko sallama babu? Kaga ina dukanta ko? To in uwarka ce ni matata ce kuma zai yiwu ta mun kuskure in mata hukunci.
Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsakanin ga uwa ga uba. Sai mu ringa saka duka nazarin abin da zai amfani rayuwar mu, sannan ya amfani zuri'ar
Yanzu umma, haka zan zuba ido a ringa ci miki mutunci. Abba baya kallon shekaru na fi sabilillahi.
To ya zan yi Mustapha? Kullum na yi wa mahaifinka abu ko bi kankanta abin da na kuskure masa sai ya kama ni ya ta duka sai ka ce karamar yarinya baya duba shekaru na ko ƴaƴana. Sai tsoron da nake ji kar wata rana ya je garin duka ya kashe ni.
Ya kashe ki? To wallahi idan ya kashe ki, shi ma za a kashe shi. Sannan kuma ya kamata ya san da cewa wannan abin da yake yi yana tare da fushin Ubangiji. Kuma wallahi idan bai tuba ba, zai je ya tare da fushinsa. Kuma wata jahannama ce za ta iya zama makomarsa.
Rabu da shi. Wai Allah, Allah yana kallon abin da yake yi. Shi zai saka.
Ana mutum ya zama kamar dabba, halinsa ba abun a koya ba. Da na sani tana isar da dukkan mai irin halinka in bai gyara ba.
Abban Isa, lafiya kwana biyu na ga ko da yaushe a cikin damuwa kake?
Ba komai.
To ai ba haka na saba ganin ka ba.
Idan na ce miki ba komai yana nufin ba komai. Amma akwai wani abu da yake faruwa ne a kasuwa. So amma dai komai ya kusa wucewa insha Allah.
Shikenan, amma dan Allah ka daina yawan takura ma zuciyarka. Ka dinga sa ma zuciyarka relief dan Allah. Yanzu ga abinci can. Na haɗa dining ka taso mu je mu ci.
Shikenan, yanzu ina Ihsan tafi?
Na manta ban gaya maka ba, yau sun tafi cultural day. Kuma uncle ɗinsu ya ce zai dawo min da ita insha Allah suna dawowa zai kawo min ita.
To ga siga ko za a ƙara?
Ke za ki nuna min yadda zan ƙara siga a shayi na?
Ya haƙuri.
Aisha! Aisha!
Na'am.
Ban gaya miki duk lokacin da za ki kawo min shayi ki dinga kawo min mai zafi ba? Dan mai mutum zai tashi a bacci ba za a bashi ti mai tafasasshe ba?
Wallahi ban san ya huce ba Alhaji. Na ga ban daɗe da sauke shi daga wuta.
Dalla ba na son wani kwainanan banza da wofi. Mutum ya tashi da sassafe bai sha ti mai zafi ba? An gaya miki in za a sha ti da safe ba mai zafi ake sha ba?
Bari in je in kawo maka wani mai zafi.
Ba na so.
Dan Allah ya haƙuri. Ta haƙuri, bari in je in kawo.
Duk irin abubuwan nan da kike mun, wallahi tallahi raina yana ɓaci. Mai da hankali ki, kina ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, Alhaji, da zafi fa ka watsa mun fa. Wannan wani irin rashin imani ne wannan.
An watsa!
Haba Alhaji, kona ni fa kai fa.
Ga tsaka mai wuya, sarrafa zuciyarka, don bakin ɗayansu tabbas za ya bi ka. Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani, tunan duniya aikin ka za ya bi ka. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba.
Umma, ya na ga yanayin ki a haka?
To, mahaifinka ne dai. Kai kuma ta kai mu har ya watsa min ruwan zafi na ti da na kawo mishi.
Eh?
Wai na kawo masa ti ba zafi. Na ce ya haƙuri ma, ina ƙoƙarin in je in dafa wani in kawo mai, kawai sai ya watsa min a jikina. Banda Allah ya rufa min asiri, shayin ya ɗan huce, ba yi da ba a tafashe yake kamar yadda na sauke ba, da ban san irin ƙonuwar da zan yi yau ba. Yanzu haka jikina wallahi ban da raɗaɗi ba abin da yake. To ya zan yi?
To wallahi Umma, zaman ki ya zo ƙarshe da shi.
Me kake nufi? Kana nufin rabuwa fa kenan?
Ha, tabbas mana, idan ban raba tsakaninki da shi ba, wata rana idan na baki cikin gidan nan da shi, zai zo ya lahanta ki ne. Shi ma idan na bar shi a wannan yanayin zai iya kai kansa zuwa ga halaka, kuma hakan zai iya kai shi wutar jahannama.
Ni kaina abin yana damuna. Na rasa yadda zan yi ne. Shi yasa nake haƙuri.
To wallahi Umma, a wannan karan zan shiga tsakanin uwa da uba. Kuma ina nufin haka.
Mustapha, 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 kar ka je ka aikata.
Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsaka mai wuya, ga uwa ga uba, uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba. Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsaka mai wuya, ga uwa ga uba. Sanya mu ringa saka duka nazarin abin da zai amfani rayuwa.
Abokina, kamar yadda na fuskance ka daidai, tabbas wani abu yana damun ka. Duk da dai ba komai ne yake sa ka ɓacin rai ba. Tunda na ga haka, tabbas tura ta kai bango. Amma in dai magana ta ta zama daidai, ya kamata ka bani amsa abin da yake faruwa.
Tabbas Jamil. Sai dai ina son ka san da cewar damuwar da take damuna sirri ce.
Yawan ambatanta ɓacin rai ne, barinta kuma shi yafi zama alkhairi.
In dai da gaske barinta shine kwanciyar hankalinka, to ka gargaɗi zuciyarka ta gaggauta barinta, kamar yadda na sa a raina.
Shikenan abokina, na gargaɗe ta kuma ya wuce.
Ka tabbata?
Yeah, I'm damn sure.
Eh to ba komai.
Abin isa ne yaushe ka shigo? Ban sani ba.
Ina cikin dama.
Haba baban Isan, wai me yake faruwa ne haka? Gaba ɗaya kwanan nan ba yadda na saba ganin ka nake ganin ka ba. Gaba ɗaya murmushi ya ƙaurace a fuskarka, yayin da ni kuma nake buƙatar bayyanarsa a fuskarka.
Asiya, ki daina damuwa da abin da yake damuna.
Ta haka ya zama dole damuwarka ta zama damuwata. Na zama ni ka zama kai, mun zama rai da ajali. To ta ya za a yi damuwarka ba za ta zama damuwata ba?
Asiya, ki haƙuri. Ba kowace irin damuwa ce ake son a sanar da mutum ba, kuma ba kowace irin damuwa ce take zama tsabtatacciyar damuwa ba, ta yi ce mutum zai iya sanar da dukkan mutumin da yake tare da shi ba, ko kuma killatacciyar damuwa. Dan Allah ki tsaya iya haka.
Mustapha, ina so ka ɗago kanka ka kalle ni.
Na kalle ki Asiya.
Ina so ka taimaka ka gaya min menene yake damunka.
Ba zan iya faɗa miki abin da yake damuna ba.
Ina so ka gaya min ko da zan iya maka maganin abin da yake damunka.
Ba za ki iya min magani ba Asiya.
To wai ina so in sani wai matsalar ta mece ce?
Matsala ce ta uwa da uba.
Matsalar uwa da uba? Wannan wace iriyar matsala ce kuwa?
Ina ganin mu bar zancen na iyana. Hakan ma dan kin takura ni shi yasa na sanar da ke. Please.
Wannan wani irin abu ne? Abu ne yana ɗaure min kai. Amma ka sanar da kaka da gwaggo kuwa?
Ba sanar da su ba.
Gaskiya ya kamata ka sanar da su. Domin su ne kaɗai waɗanda za su iya wannan tufkar hanci. Amma mahaifiya?
Tabbas abin da nake ta sakawa a cikin zuciyata kenan. Zan sanar da su.
Gaskiya dai ya kamata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiya ai.
Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsakanin ga uwa.
Ina son yi magana da kai ne mai muhimmancin gaske. Na sani bayan kammala waɗannan maganganun da za mu yi da kai, za ka iya ɗauka ta a matsayin mara hankali ko kuma wanda bai da tunani ko kuma wanda bai san ma me yake yi ba. To ina son ka kawo da duk waɗannan abubuwan. Kaka, ina son ka taimake ni domin mu raba auren da yake tsakanin Umma da Abba.
Kai, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka san yadda aure yake kuwa?
Na sani kaka, amma ina son ka san da cewar idan aka raba auren Umma da Abba, tamkar an taimaki Abba ne, saboda cutarwar da yake mata. Ina son ya rabauta da shiga aljanna. Idan baka taimake shi ba a wannan halin da yake ciki, wallahi zai iya shiga wutar jahannama kuma zai iya dawama a cikin ta.
Har yanzu Mustapha, har ila yanzu ban fahimce ka ba, ban fahimci abin da kake nufi ba.
Kawai ni abin da nake so, ka taimaka min a sake ta, a saki Umma kawai.
Wannan magana taka tana da nauyi, amma to shikenan.
Gogo, wannan abin ya munana. Dan Allah ki sa mahaifina ya saki mahaifiyata.
Cabɗi. Duka fa ka ce. Dukan ma kuma dukan ya mace? Shi ko wannan yaron yana kwada hankali?
Shi yasa na duba a matsayina na yaro wanda ba zai iya yin wannan abun ba. Idan na bar shi ya ci gaba da yin wannan abun, to tamkar ina barinsa ne yana cutar kansa da kansa.
Shikenan Mustapha, zan yi mishi magana. Ko dai ya sake ta ko kuma ya gyara halinsa.
Ni ko ba zan iya bari ina aikata abin alkhairi. Mahaifiyata tana aikata abin alkhairi. Amma mahaifina har gobe kiyoma ya zanto ya zama sanadiyar waye.
Wannan ai taimakonsa ma ka yi. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ji?
Da ya san hukuncin dukan mata a gurin mahalicin, wallahi tallahi da bai aikata ba. A gabana fa ya taɓa daga hannunsa ya mari mahaifiyata a gabana, ba tare da ya yi la'akari da cewar ya kamata ya yi min kara ba. Kuma bayan ya san da cewar fuskar da yake duka tana da daraja.
Mustapha, Mustapha, dan Allah ka yi haƙuri. In Allah ya yarda sai na cika maka burinka.
Shikenan gogo, na gode.
Ga tsaka mai wuya, sarrafa zuciyarka, dan bakin ɗayansu tabbas za ya bi ka. Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani, tunan duniya aikin ka za ya bi ka. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba.
Na je na samu goggo da kuma kaka akan wannan abubuwan da suke faruwa, sannan mun yi shawara, mun kuma yanke shawarar cewar Abba zai sake ki.
Saki kuma Mustapha? Irin saki kuma?
Saki kuwa, saboda ita ce kaɗai hanyar da za mu iya rabotar da shi daga shiga wuta.
Haba Mustapha, yanzu saboda Allah kai kana ganin wannan shine mafita?
Tabbas ita ce mafita. Ita ce mafitar da za ta iya fitar da shi daga shiga wuta. Sannan kuma ita ce mafitar da yadda nake miki kwaɗayin shiga aljanna, shi ma ya shiga aljanna da dukkan 'yan uwanmu da ma musulmi baki ɗaya.
To, Allah ya sani. Ni ma zaman haƙuri nake yi a gidan nan, duk abin nan da yake faruwa ba a san raina ba ne. A ce da girma na a dinga duka na, ana zagi na, ana wulaƙanta na a gaban 'ya'yana. Ma tun da haka abin ya kasance shi kenan.
Allah ya kyauta. Wannan wani zama ne. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Aure sai ka ce zaman bariki?
To, na ji abin da kuka ce, kuma na yarda a matsayinku na iyayena, sai dai bisa sharaɗi guda ɗaya.
Wane sharaɗi kake da shi? Wane sharaɗi ne?
Faɗe ta. Faɗi shawarar mu ji ta.
To, sharaɗin da ya shi ne duk kuɗaɗen da na kashe mata tun daga farkon aurenmu har zuwa wannan lokacin za a dawo min da shi. Idan aka yi haka shine tabbaci da kuma yarjejeniyar cewa mun rabu da Aisha. Wannan shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, kana gwada hankali?
Ina da shi mana baba, ni na fi ma kowa hankali a garin nan.
A ganin ka a yanzu haka nan?
Watan duk 'ya'yan da ta haifa maka, watan duk baka gani ba, da wahalar da ta sha da tasu.
Muka haifa dai, baba.
Kuka haifa ko dai ta haifa? Ha? Duk wahalar kuka da reno da goyo da waye kai kai mata? Kaga, wannan shawarar da ɗanku ya kawo, ita ce kawai mafita.
Abin da nake gani shine ina da kuɗi a account za su kai 300,000 da wani abu. Sannan zan je banki in ciro su, sai in zo in kawo miki 300,000 sai ki bashi.
Ba Mustapha, kaman baka san halin mahaifinka ba? Ka fi san yadda yake akan kuɗi. A'a.
To shikenan, sai ki tambaye shi ya faɗi yadda yake son a yi ko?
Insha Allah zan tambaye shi. Allah ya sa i gaya min ɗin. In ya gaya min sai in sanar da kai.
Ba matsala insha Allah. Ni bari in zo
Ba za ka tsaya ka ci abinci ba?
Ai wallahi Umma, sauri nake yi ne, na bar baki a shago. Ni baki ne daga birnin Kebbi.
Ka dai dinga cin abinci dai, dinga cin abinci, kar a tsaya hidimomi ya hana cin abinci. Ƙwar sannan ga ta nan ana ta fama da ita.
Haka ne.
Allah ya tsare. Allah ya taimaka.
Amma.
Allah ya bada sa'a.
Amma tashi lafiya.
To in gaya miki, kuɗin da na kashe lokacin aurenki ₦500,000. Kuma ƙwandala ba zan cire ba, cif cif za a haɗa kuɗina a kawo min su.
Naji. Kai ne talaka, kai kuɗi suka rufe wa ido. ₦500,000 ko? Da ka biya ka aure ni. Na zo kuma na haifan maka 'ya'ya a cikin gidanka, ita kake buƙata in biya ka, to zan biya ka kuɗinka. Ka san dai Allah ya mun rufin asirin da zan iya biyan ka ₦500,000. Zan baka, amma ka sani daga yau wannan wulaƙancin da juya min da kake yi ta kau tsakanina da kai. Kuma don haka za mu yi hannun kuturu da na makaho za mu yi da ni da kai. Ka bani takardata in baka 500,000 ɗinka. Dan zama da kai zama ne, zaman kaddara ne, ba na buƙatarsa daga yau.
Ni kike gaya wannan maganganun, Aisha, ni?
Na gaya maka.
Kina hauka ne? Ni za ki kalla ki gaya wannan magana wai zaman kaddara?
Mari?
Ƙwarai? Ai abin da ya fi mari ma zan mari.
To daga yau ta ƙare. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ka ƙara gangancin cewa zaka sa hannu a jikina, wallahi sai ka yi da ka sanin abin da kai, kuma ka gwada ka gani. Daga yau duk abin da kake min da cin kashin da kake min ya ƙare daga yau. Na gaya maka, zama da kai kuma na faɗa zaman kaddara daga yau na ƙare, ba na so.
Ni din?
Kai din! Ai ba sai ka ce in tafi da ba, tafiya zan yi. Tun da ka kai mana matsayi, ai ya kamata ka fahimci abin da nake nufi. Azzalimi, macuci wanda bai san darajar mace ba, bai san darajar aure ba.
Ni din kike ga wannan kalaman?
Kai ɗin an gaya ma. Kai ɗin.
Ga tsaka mai wuya, sarrafa zuciyarka, dan bakin ɗayansu tabbas za ya bi ka. Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani, tunan duniya aikin ka za ya bi ka. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba.
Dama jiran fitowar ka nake. Kuma Allah fito da kai. Ga ₦500,000 nan kamar yadda ka buƙata na kawo. Don haka za mu yi hannun kuturu da na makaho. Ga kuɗi, ka bani takardar saki.
Tabbas abin da kike buƙata zai samu yanzu. Zan baki takarda yanzu yanzu. Ga takardar saki. Na sake ki saki ɗaya. Amma ki sani, zama da rijiyar da ba ta kawo ruwa, toshe ta yafi amfani.
Ni za a yi wa barka da na rabu da kai. Zan fa matse maka.
Akwan a tashi za ka yi nadama, sai kai da gaske za ka daina kuka. Dukan mata.
Zan sa ‘ya'yana su kwashe min kafatilin abin da yake nawa ne a nan gidan, don ba na buƙatar ƙara minti 2 a cikin gidanka.
Ko saƙon ɗaya ba za ki ƙara ba. A je gidan tsoho a ci tuwo. Ke, kukan me kike yi? Ke da za ki murna wannan ƙadangaren ta bar gidan nan, shine za ki tsaya kina kuka? Yanzu ne zan samo muku uwa wacce za ku ji daɗin rayuwa da ita a gidan nan, amma ba wannan ba. Koma ɗaki. Koma ɗaki.
Da na sani tana isar da dukkan mai irin halinka in bai gyara ba. Akwan a tashi za ka yi nadama, sai kai da gaske za ka daina kuka. Dukan mata bai kyautu gun miji ba, dukan mata bai kyautu gun miji ba. Ga tsaka mai wuya, sarrafa zuciyarka, dan bakin ɗayansu tabbas za ya bi ka. Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani, Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba.
A gaskiya ba zan iya zaman gidan nan ni kaɗai ba. Ya kamata a ce na ƙaro aure domin zamana haka ba zai yiwu ba. Ni dan na san ba zan taɓa samun mace kamar Aisha ba. Kai, gaskiya zai wuya. To, Allah dai ya sa mu dace.
Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani. Tunan duniya aikin ka za ya bi ka. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba. Tsaka mai wuya, ga uwa ga uba.
Ina magana kana ta ɓata rai, kana ta abin nan. Tun yanzu muna magana da kai, za mu ƙarasa wurin masu aiki. Ka tsaya kuma kana ta wani, me ya same ka ne?
Larin kai daɗe, tunda matata ta fice a gidana ta bar gidan, abubuwa gaba ɗaya ba su ƙara min daɗi ba. Ba na jin daɗin komai yanzu.
Wai abin wasa wasa abin ya tafi da yanzu ba mace a gidan kenan?
Babu.
Yanzu iyayen ba su dawo da ita ba?
Ai saki aka yi ai.
To in Allah da wannan abin da kake yi zai kawo.
To Allah ya tabbatar.
Kana jina da kyau?
Ina jin ka.
Tunda matsala ne na aure, hakan za a yi. Kaga kai, ba za a wuce sati ɗaya ba zan ɗaura maka aure da Fatima.
Fatima kuma ranka daɗe?
Yi ƙwarai kuwa, ya waje da ba?
Fatima ai yarinya ce karama, kuma ya kamata a ce ta samu sa'anta ne sun yi aure, ni ai dattijo ne.
Kana faɗin ya kamata, bai kamata wato kenan in haɗa ka da ita ba ko?
To.
Kada san ka ga mana wannan magana. Fatima ne ke iko da ni ko ni ke iko da ita? Ya tace ba.
Allah dai ya sa haka shi ya fi alheri kawai.
Ko gobe ne ko a jibi ne, kai hakan ya yi maka alheri. Ka mana wannan magana? Ba zan iya ce kaza ya kare ba ko?
Shikenan.
Ha? Ka bar wannan magana don Allah.
To shikenan.
Ka saki dan Allah, dan Annabi ka saki cikin ka.
Shikenan, shikenan ranka ya
Ka gurin mutanen nan za mu je su je su ganka.
Shikenan ranka ya daɗe, mu je kawai. Allah ya saka da alheri.
Yawwa, ai wannan ai abin alheri ne. Ka ce wani abin da yasa ni ce ki zo nan mu zauna. Kin ga tunda mahaifiyarki ba ta nan, na fi son mu zauna mai magana ni da ki. Shi yasa na kira ki, ki zauna mai magana da ki. Za ki ji zancen nan ya zama da wani irin juyi daban. Amma ina da dama, ina da iko da yanke hukunci. Ke ƴata ce kuma gidana ne. To amma wannan karan ba haka nake so ne ba. Shi yasa na kira ki dan in nemi alfarma a gare ki.
To Abbana, wannan wace alfarma kake nema a gare ni? Tun da nake da kai, baka taɓa neman alfarma a gare ni ba sai yau. Abbana, na maka alƙawari, ka faɗa min koma mene. Na yi alƙawari zan yi biyayya a gare ka insha Allahu.
Allah ya miki albarka. Na tabbata kuma za ki yi. Shi yasa kowane lokaci nake sa miki albarka. Fatima, na riga na shirya tsaf a cikin wannan lokacin. Nake son zan ɗauke ki in baiwa PA na Alhaji Labaran ke da aure. Na riga na shirya komai a haka. Gashi kuma kin yadda mun ba abin da ce miki sai ƙara sa miki albarka da fatan ki gama duniya lahiya. In Allah ya yarda, kin burge ni. Na gode. Saka miki da alheri.
Aure kuma nan da sati ɗaya, kuma da tsofo. Yanzu Abba ba zai barin zaɓi wanda raina yake so ba.
Gaskiya Alhaji, ba za a wa 'yata auren dole ba. Akan me? Kai auren dole muka yi da kai? Naga auren soyayya muka yi da kai kuma auren ƙuruciya. Ya za a yi ka haɗa 'yata da tsoho, tsohon ma ya fi ka tsufa. 'Yata santaleliya masha Allah.
Haɗa ta da tsoho, na rantse da Allah ba za a yi mata auren dole ba. Yau ma yaushe ma ake yayin auren dole yanzu? Wa ma yake yi? Haba Alhaji, haba da Allah, kan ma ka soma gwara ma tun wuri ka gaya masa ya nemi daidai shi.
Iye.
Wato ga 'yar iska tana magana, ka ma yi banza da ni ka juya. Gaskiya Alhaji, ka yi magana. To wallahi.